أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun huruf wanda muke yi a nan Alhuda Online Islamiyya. Darasin da ya gabata mun yi bayani akan haruffa na Larabci, yadda suke caccanzawa a farko, tsakiya, ƙarshe. Muna fatan kowa ya fahimta kuma ya gane sosai, don nan ne tushe, nan ya kamata kowa ya sani. Harafin Larabci yakan canza daga yadda ka san shi a cikin rubutu, yakan zo a farko, tsakiya, ƙarshe. Kuma kowanne akwai ma'anar da akwai da ake rubuta shi a farko, tsakiya da ƙarshe. Wannan darasin da ya gabata shi mun kai bayani. Yau kuma za mu yi bayani akan hamza. Hamza takan canza ita ma a cikin rubutu na Larabci. Insha Allah shi za mu yi bayani a yau. Wannan ita ce hamza. Hamza idan ta zo a tsakiyar rubutu takan zo a haka, ai alifun sai ai hamza samanta, ko ai haka a ɗan ja haka a lanƙwasa sai ai hamza a sama, kuma akan karanta da hamza. Sai nan takan zo ƙarshe haka, a ja alif sai ai hamza ƙasa, ko ai haka ai hamza ƙasa. Kuma hamza takan zo da wawan, sai a yi wawan, amma saman wawan sai a yi hamza. Idan an ka zo karantawa ba wawan ba ce, hamza ce, za a karanta da a. Nan ma ita ce, nan ma ita ce, sai a yi kamar nunun ko ba'un, amma sai a yi mata, sai a yi hamza sama, sai a karanta da a. Nan ma ita ce, nan ma sai a yi ya'un, amma babu ɗagaggan ya'un, sai a yi hamza, ana karantawa da hamza. Duk su ne annan. Wa'annan su ne yadda hamza ke zuwa a cikin rubutun Larabci. Duk lokacin da kuma ga kalma wawan an yi haka, to hamza ne, ana karantawa da a, da yadda ake karanta hamza. Kuma hasali idan ta zo a takan zo ƙarshe ne kamar haka, kamar haka. Sai madda. Madda shine ja. Duk lokacin da an kai alif haka, sai an kai wannan abin kamar haka, kuna gani nan nan kwasa kamar haka, sai an kaɗan ja. To wannan alif ɗin ja ne za a yi, a sai an ja. Kuma takan zo ƙarshe, tsakiya ko ƙarshe, sai a yi alif, shi ma ja za a yi a. Sai al-maqsura, ma'ana alif al-maqsura wata irin harafin alif ce da ake rubutawa a ƙarshen kalma, amma yana kama da harafin ya, amma ba ya'un ba ce. Saboda me? Saboda ba ta da ɗaga ya'un. Kun ga nan misali, da kaga kalmar Larabci an yi haka, to alif ce, ko haka alif ce, ko da ku babu hamza samanta, wannan kalmar alif ce. To wannan shine darasi mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu sani game da alif, ko mu ce game da hamza. Don haka idan kuka ga kalma haka babu ɗaga ga ƙasa, alif ce, ko an yi haka ƙarshen rubutu, alif. Kuma shi almaqsura takan zo ƙarshe ne gaba ɗaya, ba ta zuwa tsakiya ko farko, a'a, takan zo a ƙarshe ne. Haka ƙarshen kalma da kaga an yi haka, to alif ce, ko da kaga an yi haka, alif ce. Insha Allah anan zamu dakata, sai a tambaya in akwai tambaya insha Allah.